Aka ɗauke mu muna.
Ba wai ɗauka yake ba. Ai abban wanzam, dan Allah wanda ya aiko da kuɗin nan ya ce in ka gama ka tattara mai suma. Akwai wani aiki da za a yi mai da ita.
Kamar ya?
A samu irin ta kan Usaini. A'a, dan Allah a tattara ta a leda.
Shine yanzu kuɗin nan abin da za a yi ba za a ba shi a hannunsa ba.
A'a Usaini, sai fa an nemi suman nan. Wanzam, dan Allah ka tattara suman nan a leda. Mai abin ya ce a kai mai, akwai wani aiki da za a yi.
Sumar?
Mai suma ko ya mutu ko ya rayu. Saboda auren gimbiyan nan gara a tattara.
Amma dai ka san cewa a gidan sarki nake.
Saki kanka.
Saki kan.
Eh? Ko ba ka ji?
Ina jin kamar.
Ka san dai a gidan sarki nake?
Eh.
To kuma yanzu an turo ni tafi da kai biya.
Yanzu dai wannan kuɗi da aka aiko da su muna godiya. Gashi an fara mai aski.
Godiya muke wata ba ta karewa.
Yawwa. Allah ya saka da alheri. Yana godiya.
Allah ƙara arziki.
Muna godiya masoya. Wannan masoyinka ne ya turo ma da kuɗi.
Eh wallahi.
To gashi sakonka ya zo an bashi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Da arzikin manzon Allah.
Yawwa.
Ga aski ne ana mai kuma za a kama sumar. Har gida.
Shi mene da suma?
Eh, kai Allah baka gimbiya. Shi Allah ya bashi gimbiya. Allah kuma ya bashi alagi.
Kai?
Kai ya Halifa. Ya Halifa. Ka rinka iya bakin ka ba.
Alage ko wasila. Alage ko wasila. Dan Allah wannan suman nan fa.
Eh, ga wanka ga aski. Akwai wani yayi alƙawarin zai kawo kayan sawa. Shi ma muna nan muna jiransa. Eh, again.